Kaba, mun je hedikwata ta musulunci ta duniya, mun kai kuka ga Allah ya kawo ma Najeriya sauƙin wannan masiba. To amma kuɗin da kuke sacewa, ana accident, ana mutuwa, asibitotanmu, ma'aikatanmu na cikin Najeriya, wayo su Allah, wani ba amurba ba ne ya je ya zama amurba saboda kun talauta shi. Yan kaɗan cikin ƙasarmu, don me ba a abin revolution? Dukkanin wanda adda biliyan 1 a bar mai miliyan 200 sun isa cin abinci. Duk a mai da kuɗin nan account, a raya 'yan ƙasa, tun da kuɗin ƙasanmu ne. Duk wani tsohon gwamna a bincika nawa ya aji, duk wani tsohon minista a bincika uwarwa ta bashi biliyan 10, duk a bincika su. Shaiɗanun mutane kawai kun zo kun kwashe dukiyar bayan Allah cikin ƙasa. Mutane na ta mutuwa saboda talauci, suna ta mutuwa cikin ƙasa saboda talauci. Waye ba ku ikon wannan? Mutum guda ka gane da gida 100, wata irin haɗama ce saboda Allah jama'a. Gida 100, mutum ɗaya, ni zai yi da su? Mutum guda ya sace biliyan 100, ni zai saye duniya har zuri'a ta ta ƙare bai iya canye biliyan 100. Ba a hidda zakka cikinsu, babu sadaka, babu gyaran ƙananan hanyoyi, ba su fidda kuɗaɗen nan suna kakkafa riyoji a cikin ungunne da garuruwa. Don me gwamnati ba za ta ɗauki mataki ba? SS kuna zaune kuna jin abun da nake faɗa. Kun san abin da ake cikin ƙasar nan, ku ba da report. Yana yiwa gwamnati iko ya yawa ba ta sani ba. Iyakar kurin wa'azi nan kuka san an zaga an zaga, to duk abin da za a yi a ga abin da ya kamata ku je ku yi. Mutane suna samun matsaloli, problem ko ina. ‘Ya'yanmu yau ina ilimi, ina ilimi ‘ya'yanmu? Yaro ya gama NCE, ya gama digiri, ka bashi wasiƙa gidanka bai iya karantawa. Mutum guda ya kwashe dukkanin abin nan kuɗin sayan chalk chalk da littattafai Oxford, sai wani farfesa kawai zai zauna ya sha shayi ya bullo da rubutun wani littafi wanda yaro bai ganewa, headmaster bai gane kanka.
إنهم يكيدون كيدا.
Shi kuma Allah.
وأكيد كيدا.
Wai ya za mu yi?
فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.
Shukuran. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kaga kahiran nan ko, innahum yakiduna kaida, dare da rana inji Allah ya ce kulle kullen makirci ɗaya suke yi wa addinin musulunci da musulmai. Inji Allah ya ce ka ƙyale su, wa akidu kaida, ni ma ƙwararre ne ai, ni ma ina kulla makircin da zai koma a kansu. Amma kai mai sauraron wa'azi, kada hankalinka ya tashi. Faman hilal kafirina, ka saurara makahirai, an hilhum ruwaida, saurarawa na wani lokaci, wallahi na san inda zan iya kama su. Me Allah ya faɗa cikin suratu A'raf? In ji Allah yake cewa game
أفأمنوا مكر الله.
A'a, ya kuna taba Allah, kuna taba musulunci, don kun ga kawai Allah ya ƙyale ba a yi komi ba, ku ɗauka wai ku daidai kuke. Afa aminu makarallah, ko amince ma makircin Allah, wai bi ma'ana ko amince dubara Allah ta rutsa da ku kai wa ma.
فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون.
Allah ya ce wallahi ba baka ga abin da Fir'auna ya ba suratu Gafir da kulle-kulle ne da su Hamana suna kare kulle-kullen su, ni Allah ya masu kai.
فوقاه الله سيئات ما مكروا.
Me faru?
وحاق بآل فرعون سوء العذاب.
Gashi nan suratu Gafir, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sun yi sama, Allah ya yi umarnin wannan gina ta rizgo da su gaba ɗaya. Ba ni aya la'alli aqala.
وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب.
Asbab.
أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا.
Saboda haka wannan tafsiri na kullun makircin da suka yi, ga wata aya can.
أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض؟
Wai Najeriya, wai wasu afa aminu menene maka?
أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون.
Kawo suratul Yunus.
واتل عليهم.
A'a, aya zaka kawo.
إذ لقومه
To, kawo ita ce. Ya in kana yayi yaro yayi.
مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون.
Yanzu